أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Sakamakon wasu saƙonni da nake gani wasu malamai, abin takaici, suna saki a manhajar Facebook, na ga ya kamata a ce na yi tsokaci a kai. Kuna da masaniya Tinubu ya naɗa jagori na yi masa yaƙin neman zaɓe, wato campaign, wanda ya haɗa da su Ali Nuhu, 'yan fina-finan Hausa, sai kuma wasu daga cikin 'yan siyasa irin su Abdulaziz Yari. Abin takaici, abin haushi, wasu malaman addini da nake kyautata musu zato, waɗanda nake zaton in an zo batu na siyasa ko za su ba da shawara cewa a yi zaɓe, za su ba da shawara da cewa a zaɓi na gari kaɗai su shiru. To amma sai gashi sun fito sun bige da wai kiran 'yan arewa ko kuma sakin saƙonnin taya Abdulaziz Yari murna a Tinubu ya bashi jagoran kamfen. Wannan hakikanin gaskiya ba kishin talaka ba ne, ba kishin al'umma ba ne, a'a, kishin Bola Ahmed Tinubu ne. Ɗaya daga cikin su wanda ya wannan rubutun yana ɗaya daga cikin mutanen da nake kyautata zato. Kun sani na sha kawo muku bidiyon sa in yabe shi, in faɗi alkhairi a kansa. To amma shi ɗan adam da ke tara yake bai cika goma ba. Kuma a wannan lokacin na guguwar yaƙin neman zaɓe, Tinubu yana yin abubuwan da muke zargi a fili, kuɗi ne ake rabawa wasu, musamman malaman addini da 'yan fina-finai, don su farauto ƙuri'un talakawa. Kai talaka, ka saurare ni, da kai nake. Wallahi tallahi ka saurare ni, da kai nake. Kai ake so a yaudara. Akwai zargin cewa ana ba malamai da 'yan siyasa kuɗi don su farauto tunanin talakawa. To wannan malami da na jima ina kyautata masa zato, kuma har yanzu ina cewa mutumin kirki ne, amma ina ƙarfafa zaton an yaudare shi. Ga abin da yake faɗi a Facebook, yana kira wai ga 'yan arewa wai su riƙa, wato abin da ya hana mu ci gaba shine an ba namu mukami ba ma taya shi murna ba, ma suka muke yi. Da haka yanzu an ba Tinubu ya ba Abdulaziz Yari mukami, ya kamata 'yan arewa su fito su taya shi murna, ba su riƙa suka ba. Da haka shi yana taya shi murna. Yanzu dan Allah, wannan maganar me alaka ta da kishin talaka? Me alakar wannan da shugabancin ƙasa? Shin ministan tsaro aka bashi, ministan sadarwa aka bashi, ko na noma ko na kiwo? Wani mukami ne wanda aka ba Abdulaziz Yari sabo wanda yake da alaka da talaka? A jagorancin tallata Bola Ahmed Tinubu ne fa. Kaga wannan maganar tsagwaron yaudara ce ga tunanin 'yan arewa. Mu fito mu 'yan arewa mai murna Tinubu ya naɗa Abdulaziz Yari a matsayin jagoran kamfen. Mu asuwa, mu 'yan APC? Idan mu 'yan arewa ne, to ai ba ra'ayinmu ba ne mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu. 'Yan arewa suna cewa ne ba za su yi Tinubu ba, kamar yadda Malam Ado Abdullahi ya faɗa, ba za mu yi Tinubu ba, ba za mu yi Tinubu ba. Talakan Najeriya yanzu yana so ya zaɓi gwamnatin da za ta dawo masa da tallafin man fetur ne. Talakan Najeriya yanzu yana so ya zaɓi gwamnatin da za ta kawo masa agaji ne fita daga halin da yake ciki. Da haka shawarar da nake ba ɗan uwa mai wannan rubutu, yanda ya wannan rubutu, ya fito fili kawai faɗi aƙidarsa, ba maganar ɓoye-ɓoye. Ka fito ka ce 'yan jam'iyyar APC na Arewa, kada ka ce 'yan Arewa, a 'yan jam'iyyar APC na Arewa ku yi murna an ba ɗan Arewa jagorancin tallata Bola Ahmed Tinubu, ba wai 'yan Arewa ba. Ka faɗi wannan. Amma ka ce 'yan Arewa, to ai 'yan Arewa ba ra'ayinsu ba ne su zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Da haka muna gaya wa talakan Najeriya ya sani shi ake yaudara. Talakan Najeriya shi ake yaudara. Sauran malamai waɗanda suke zuwa suke so su tallata Bola Ahmed Tinubu, ba za mu zage ku ba, ba kuma za mu aibanta ku ba don kun ce a yi shi saboda ra'ayinku ne. Amma abin da muke suka ku da shi abu biyu ne. Abu na farko, kar ku riƙa fakewa da addini kuna yaudarar tunanin mutane zuwa ga zaɓen wanda kun san ba zai zama alheri ga al'umma ba. Na biyu, kar ku sake ku riƙa yin shi wannan shugaba kuna ba shi kariya ta kowace fuska, sawa'un da haƙƙi ne ko ba da haƙƙi ba ne ba. Idan kun cire waɗannan abubuwan da na gaya muku guda biyu, ku je ku yi abun ku, ra'ayinku ne. Sai dai kullum mu abin da muke gaya talakawa, lokacin ai amfani da wani malami a yaudare ku ya wuce. Lokacin ai amfani da wani ɗan siyasa a yaudare ku ya wuce. Lokacin a yi amfani da wani ɗan fim a yaudare ku ya wuce. Duka wahalar da kuke sha, ba wani malami da yake ɗaukar nauyin abincin gidanku, ko akwai? Yankunan ku da 'yan fashin daji suke zuwa suna kwashe muku mutane, su kashe muku mazaje, su kama muku mata, su shiga daji suna musu fyaɗe, su ce sai an biya su kuɗin fansa. Ba wani malamin addini daga cikin wanda suke kiran ku ku zaɓi waɗannan mutanen wanda yake ainihin tsare yankin ku. Talauci da kuke fama da shi sakamakon cire muku tallafin man fetur, tsadar rayuwa, ba wani malami da yake sauƙaƙa muku rayuwa ta hanyar ɗauko abinci ya kawo gidanku. To amma sai da lokacin zaɓe ya zo, malamai za a yi amfani da su da 'yan fina-finai a ziga ku, a zo a yabi wani mutum, a zo a cusa muku ra'ayin ku je ku zaɓi gwamnatin da za ta ƙara mai da ku baya can baya can baya. Wallahi tallahi, idan har talakan arewa, talakan Najeriya ya yarda wata ƙungiya ta addini ko wani malami na addini ko wani ɗan fim ko wani ɗan siyasa, saboda soyayyarsa da shi, ya yarda da shi, ya ƙara zaɓar gwamnatin da za ta jefa yankinsa a wahala, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi jaki jakantaka, ya fi ɗan akuya akuyanci. Matukar kawai ba hujjarka ba ne gwamnatin Tinubu ta baka tsaro, ba hujjarka ba ne gwamnatin Tinubu ta samu maka da tattalin arzikinka ya haɓaka, ba.
Ba ta sama maka sauƙin rayuwa ba ne. Duka abin da ake kira da suna ingancin rayuwar talaka baka gani ba, kai kaya gamsu baka gani ba. Amma abin da yasa zaka yi shi, malam wane ya ce ka yi shi, dan fim wane shi yake yi, ko dan siyasa wane shi yake. In kai zama haka, ka zama cikakken dabba, wanda a cikin dabbobin ma kai mai taɓin ƙwaƙwalwa ne, domin kusan dabbobi ma akwai mahaukata a ciki. To a dabbobin ma kai mahaukaci ne. In kana so ka zama cikakken mai hankali, to ka zaɓi yancinka. Kar ka sake ka zuba ƙuri'a ka dan wani mai da'awan malinta. Kar ka sake ka zuba ƙuri'a ka dan wani mai da'awar fim. Kar ka sake ka zuba ƙuri'a ka dan wani mai da'awar siyasa. Kai yanzu ɗan Najeriya ne, wahala kai kake sha, mafita kake nema taka da ta iyalanka da ta al'ummarka da ta yankinka, ba faranta ran wani malami ko wani ɗan fim ko wani ɗan siyasa ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ga sanan dai an bazo su, ga sanan an bazo su. Akwai zargi mai ƙarfi, an fitar da maƙudan kuɗaɗe an ba malamai, kamar da aka zargi an ba 'yan fina-finai maƙudan kuɗaɗe. Kawai abin da ake buƙata, su canja ra'ayin mutane daga ƙin gwamnatin tare, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, zuwa santa. Kawai abin da ake buƙata, su yaudaro tunaninku, wannan tunaninku, ku je ku kaɗa musu ƙuri'a. Da haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan gargaɗi ne daga zuciya zuwa zuciya. Idan Allah ya sa mai hankali ya saurari gargaɗi na ya gane, to kawai idan zaɓe ya zo, ya je zaɓi gwamnatin za ta yi masa adalci. Malamin ka, ka bar shi kawai a teburin karanta maka Ahalari, Ishmawi, Iziya. In tafsiri ne tafsiri, in hadisi ne hadisi. Idan malamin ka wani rikicin aure ya taso, in ka je ya warware maka, karɓi. Idan rabon gado ne ya warware maka, karɓi. In wani abu ne na rayuwa ya baka shawara, ɗauki. Amma game da shugabancin Najeriya, shawara ɗaya malami zai baka ɗauka, shine ce ka zaɓi nagari, to ka yadda. Amma malami ya fito ya ce zaɓuwa ne, kuma wannan nan da zai ce ka zaɓa, gaba ɗaya yankinka yana kuka da shi, gaba ɗaya wahalhalinka daga gwamnatinsa ne, wallahi idan ka bi shi, ka nuna cewa ka fi dabba dabbanci. Sannan abin da zan gaya malamai, malamai ku ji tsoron Allah. Malamai ku ji tsoron Allah, ku sani cewa lumfashin ku a hannun ubangijinku yake. Wannan ilimin da aka baku, ku sani cewa ba ku kuka zaɓi kanku kuka ayyana kanku a matsayin malamai ba. Allah ya baku ne saboda Ubangiji subhanahu wataala yana so ku yi masa aiki. Aikin da Allah yake so ku yi masa shine ku ɗauka kalmar Allah. Aikin da Allah yake so ku yi masa shine ku karantar da al'umma, ku cire al'umma daga duhun jahilci zuwa ga hasken imani. Idan kuka ajje wancan aikin na annabta da Allah ya ɗora ku, kuka koma banga da jagaliyancin siyasa, wallahi sai Allah mai da ku mafi kaskantar halittu. Ka'idar Allah ce, idan Allah ya baka daraja ta littafinsa, ya baka daraja ta hadisan annabinsa, ka tafi kai amfani da wannan daraja ta addini, kai amfani da wannan daraja ta littafin Allah da hadisan manzon Allah wajen hidimta wani ɗan demokuraɗiyya, wajen yin aikin jagaliyancin siyasa irin wanda 'yan iskan gari ke yi, wallahi sai Allah ya cire ma albarka a karantarwarka. Wallahi sai Allah ya kunyata ka a nan duniya, kuma ranar gobe alkiyama sai ka amsa tambaya kalma da kalma a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Ya ka fake da malinta kake kiran mutane zuwa ga zaɓen shugabannin demokuraɗiyya, waɗanda a demokuraɗiyyar ma an san ba adalai ba ne, a demokuraɗiyyar ma ba su wani abu na a zo a gani wanda dalilin wani zai sa ka ce a zaɓe su ba? Wannan tambayar za ka ba da amsa da kyau a gaban Allah. Idan ku kana da masaniyar an cika ma aljihu da wata miliyan 1, idan kana da amsa cewa an baka wata miliyan 1 ko 500,000 ko 200,000 ko miliyan kaza ko ma nawa ne, kai ka san wannan kuɗin da aka baka dan su ka fito kai magana. Kai ka san da ba a baka wannan kuɗin ba, ba za ka tafi fitowa ka ce a zaɓuwa na ba. A yau ɗin nan da wani zai baka sama da nashi zaka canja, billahi allazi la ilaha illa huwa, wuta kake ci balbal a cikin cikinka. Duk malamin da ya karɓi kuɗin wani ɗan siyasa ya tallata shi, ya san bai cancanta ba, kawai kuɗin da aka bashi ne ko dan mukamin da yake sa ran za a bashi, wallahi kaso ne na wutar jahannama ya karɓa, ya karɓi kaɗan ko ya karɓi mai yawa. Yanda ya so, gwargwadon yanda ya so, haka zai yanka wa kansa wahala a nan duniya da ranar gobe alƙiyama. Da haka 'yan ƙasa, talakawan Najeriya, an yi walƙiya kowa ya ga kowa. Lokaci yayi da ya kamata talaka ya je ya rijistar zaɓe. Idan zaɓe ya zo, ku toshe kunnuwanku, ku rufe idanuwanku, ku nufi akwatin zaɓe kai tsaye, sai kun je kai ku buɗe, kar ku ga kowa sai kun je kan akwatin zaɓe. Ku duba da kyau sunan wata jam'iyya ku gani. Ku duba a cikin jam'iyyun nan wani ɗan takara kuke so wanda ya dace da muradunku, wanda ya dace da 'yancinku, kuke da yaƙini, kuka fi ƙarfafa zaton cewa zai cece ku daga wahalar da kuke ciki, ku kaɗa masa ƙuri'a. Ban ce wani ɗan takara ba, ban ambaci sunan kowa ba, amma dai na ce duk yanda talakan Najeriya zai kawo sauyi yayi, duk yanda talakan Najeriya zai kawo sauyi na alkhairi yayi. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. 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 Wala Allah ku ce har sai da muka zaci cewa muna cewa ya laitahu sakata, ya laitahu sakata. Na maimaita wannan da ina mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda hatsarin abin da nake gaya muku magana. Manzo Allah yana yin takrari.
Idan abin da yake faɗi mai muhimmanci ne, wani lokacin yake yakan ta maimaitawa ma har sai an ce ina ma yi shiru, saboda Annabi ya gamsar da ku cewa wannan abu mai matuƙar hatsari ne. Don haka alwaha alwaha, ina jiye mana tsoro, ina jiye mana tsoro. Kar mu kuskura a yaudare mu, kar mu kuskura a yaudare mu. Wannan sako ne na gaskiya. Mun ba ku irin wannan saƙon a shekara ta 2023. A lokacin wasu sun zage mu, a lokacin wasu sun ci mutuncin mu, amma daga baya suka zo suna ba mu haƙuri, suna neman yafiyan mu. Cire tallafin man fetur shine bala'i mafi girma da aka jefa ƙasar ka. To lokaci yayi da ya kamata ka dawo da kanka tallafin man fetur. Rashin tsaro shine bala'i mafi girma da aka jefa ƙasar ka. Lokaci yayi da ya kamata ka dawo da kanka tsaro ta hanyar zaɓar inda ya dace. Ka kuskura, kakka kuskura ka kaucewa tafarki na gaskiya saboda wani malami ya yaudare ka, ko wani ɗan fim, ko wani ɗan siyasa.
Kai waye a cikin Najeriya? Baka da wuta, baka da ruwa, baka da ƴaƴan iliminka babu, baka da tsaro, duk ilahirin komai sai kai wa kanka. Duk kuɗinka a Najeriya, duk satar da za ka yi a Najeriya, ƙarya kake ka ce bari in fita waje in sha iska ni kaɗai. Amma sai ka je Ingila ka fita ka sha iska, sai ka je America ka fita ka sha iska, sai ka je Dubai ka fita ka sha iska. Kana yawon ka a titi hankalinka a kwance. Me isa kai baka tunanin cewar ya me isa a ƙasar ka ba za ka iya yi ba? Duk kuɗinka, duk satarka, ka san cewar kai ma kanka baka da tsaro. To wannan kai jin daɗi ne a gurinka?
Babu.
To idan kai ba jin daɗi ne a gurinka ba, ina da miliyoyin mutanen da aka haɗa kai da kan da su da kai ana sa su cikin akuba, ba su da cin yau, ba su da na gobe, ba su da tsaro, ba su da ilimi, ba su da komai, sai babu. Ka ce kai ka zauna hankalinka a kwance, wallahi ƙarya kake.
To
Idan 'yan Najeriya, look, in 'yan Najeriya suka ce ba su yadda ba, wallahi ba yanda zai yi. Tsaya in faɗa dalili ma.
Amma Hajiya, kamar kina ingiza 'yan Najeriya ne fa.
Hakkinmu ne, hakkinmu ne. Tsaya in faɗa maka. Ka duba abubuwan da suka faru. Allah ya ji kansu, Tafawa Balewa. 1966. Ka duba abin da ya faru da Ironsi. Ka duba abin da ya faru da Gowon. Ka duba abin da ya faru lokacin Abacha. Kafin ma Abacha, ka duba abin da ya faru
Babangida.
Da Babangida. Ka duba Obasanjo da ya ce zai tazarce. Dukkanin waɗanda na lissafa sun fi shi kima, sun fi shi daraja, sun fi shi basira, sun fi shi ƙarfin mulki.
To me ya faru da su?
Amma 'Yan Najeriya ne suka fidda su.
Da ta macin lamba.
Yes. Saboda haka idan 'yan Najeriya muka ci gaba da cewa ba mu yarda ba, dole ya tafi. Tsaya in faɗa maka, kaga caccaka? Idan muka ci gaba, ko gini ko da dutse ko zuciyarka ta dutse ce, sai ta fashe. Dan al'umma ba su yarda ba. A yanzu me isa yake a tsorace? Mutumin da duk waɗannan makaman da duk waɗannan muradan mulkin, ba ma wani mai mulki a Najeriya yanzu sai shi kaɗai. To amma duk da haka, ko kwanan nan yana zargin cewar ko ma ƙarya ake masa, a gwamnonin musamman na arewa kun kasa masa komai. To me yasa kake tsoro?
Eh.